Sai ya zo wannan gabar Alhaji Audu da ke ya haɗa ta da shi da Shaƙe. Bayan Shaƙe ya masa diren nakiya, ya ji ruwa cikin garin Ogere, ya zo bugun kan Dogon Bahagon Zayyanu. Wannan gabar ya take, za a yi ne ko an fasa ne? Alaƙar da a zo turmi na farko, Shagon Garkuwar Dutse mai ajo ranar Lahadi, hannun dama mai kallo, mara jiki daga ɓangaren kudu, Dunan da Maliki daga ɓangaren arewa Jamus, hannun hagu mai kallo baki ƙarfafa gare Bello ne. Gare Bello ne ana zagaye da farko.
Masu biyan yaƙi. Duna ɗan Maliki da shi da Shagon Garkuwar Dutse a ranar Lahadi. Ga shi na ana fafata. Duna ɗan Maliki, Shagon Garkuwar Dutse.
Ga damben nan dai tsakanin Shagon na Garkuwar Dutse da shi da Shagon Ɗan Maliki, ga damben nan dai ana fafata, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Wani don yan dambe, Allah ka ba mu rabon sa'a, a tsaye da kafa a biya yan kallo. Alhaji barka da zuwa. Alhaji barka da godiya Rasulullahi namijin inda roƙon kai min kyauta, in ba roƙon ba kai min kyauta. Dambe dambe.
Duna.
Ga damben nan dai tsakanin Shagon Ɗan Maliki da na Garkuwar Dutse, ga damben nan dai ana tuwa.
Duna ɗan Maliki.
Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye.
Bayan ƙaurarsa daga ɓangaren kudu, ya hari ɓangaren arewa Jamus.
Har yanzu Alhaji Har yanzu Alhaji bai zagayo ba. Ga damben nan dai.
Ga ina yana dambe da shi da Gurmaɗa da shi da Kudawa. Ya halaka.
Na yan gwari sai a gaishe ka. Mai magana sufi.
Zuwa Washa kenan bayan da rasa cikin garin Ogere. Ya ci gaba da yi ma Gurmaɗa aiki kamar yadda take buƙata. Yana ci gaba da yi ma Kudawa da Arewatawa ɗauki ɗaiɗai. Dunan Ɗan Maliki na ɓangaren arewa Jamus ya ba Bahagon Washa wannan gabar. Lokacin da Shaƙe zai taka dambensa shi da Dogon Bahagon Zayyanu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki a Argungu. Inda abokan mutuwa tsohon ɗan dambe ne wanda ya buga ma arewa dambe yake ci gaba da naɗe masa hannunsa. Dogon Bahagon Zayyanu bayan ya riga cika hannunsa, ana ci gaba da naɗe mai hannunsa. Inda zai gwabza yaƙi tsakanin ne da Shaƙe a nan cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki Argungu. Bayan shi Dogon Bahagon Zayyanu ya wace motar Kudawa, amma Shaƙe ya nuna shi kaɗai gayya ne, ya duro masa a ta sama, ya yi mai diren nakiya. Shaƙe ya zo don su gwabza wannan yaƙi, ga alama Shaƙe bai jin tsoronsa.
Banza ne, yaro da shirin yaƙi, dogon bahagon Zayyanu. Zo daddake wandon ƙarhe, kwasa ka yana wai ka. Ga daddake wandon ƙarhe, kwasa ka yana wai ka. Yaro da shiri mai yaƙi, dogon bahagon Zayyanu. Oda, rauni targaɗe kariya, Allah kare. Allah ka kaddara faɗuwa. Allah ka da kaddara jin ciwo. Allah ka ɗin ɗaya. Dogon bahagon Zayyanu, shaƙen Jafar Kura. Rauni kariya targaɗe, Allah tsare don faɗuwa ta zuwa faɗi zagaya.
Gare Bello an taka, ana cikin zagaye na farko, ana turmin farko tsakanin Shaƙe. Shaƙe shi ne mai gajeren wando fari, hannun dama mai kallo daga ɓangaren kudu. Sai shi Dogon Bahagon Zayyanu, shi ne dogo mai dada a kansa, mai gajeren wando baki, hannun hagu mai kallo, mai kare martabar Gurmaɗa. Ga wasan nan.
Dogon Bahagon Zayyanu shi ne ɓangaren Gurmaɗa. To ga damben nan da ya targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa don ɗan dambe, Allah ka ba mu rabo sa'a. Wannan damben kowa ya san kowa. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Tsakanin Bahagon Zayyanu, Dogon Bahagon Zayyanu, da shi da Shaƙe na Jahur Kura nan matan Galka. Ga damben nan ne.
Shaƙe. Shaƙe Mai Takwasara.
Ranar Lahadi kuma na Garkuwar Dutse na Abokan arziki wajen ajo ne.
Shaƙen bata je ba. Shaƙe na Jafaru Kura.
Alaba kuma shi Shaƙe, azin shi a Alaba.
Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Bahagon Zayyanu. Ga damben nan dai.
Tsakanin Shaƙe na Jahur Kura da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, ga damben nan da ya targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Wado a don yan dambe, Allah ka ba mu rabon sa'a. A tsaye da gaba a biya yan Kano. Ga damben nan dai tsakanin Shaƙe na Jahur Kura da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, ga damben nan dai ana cewa targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a don yan dambe. Allah ka ba mu rabon sa'a.
Gwani da gwani ake wannan ɗauki ba
A tsaye da gaba a biya yan kallo.
Inda kowa ya riga san kowa. Shaƙe ya sami ro. Dogon Bahagon Zayyanu Ya duba.
Allah ka ba mu rabon sa'a.
Bai ga makama ba. To, wannan kalar damben sabon zuwa ne. Inda kai gogo. Dogon Bahagon Zayyanu.
Dogon Bahagon Zayyanu shi ne ɓangaren Gurmaɗa.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Shi ne ɓangaren kudu.
Ya tura.
Ga damben nan dai ana cewa.
Ya ciza.
Kariya, Allah ya kiyaye.
Ya busa.
Allah ka ba mu rabon sa'a.
Ya bar Shaƙe.
Karshe.
Shaƙe yana ƙorafi.
Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu rabon sa'a. Ga damben nan dai. Kuma ana gayyatar 'yan uwa da abokan arziki ranar Lahadi na Garkuwar Dutse. Wanda Allah ya ba ikon zuwa ajin na Garkuwar Dutse ranar Lahadi. Abu ba kallo ba.
Inda Dogon Bahagon Zayyanu ya je wajen Manu Shagon Garkuwa ya karɓi suƙi-suƙin shawara. Ya koma wurin Auta Ebe ya anshi dubun shawara. Inda shi Shaƙe ya koma wurin Alhaji Audu. Alhaji Audu mawaƙin dambe, Alhaji Audu ya nemo shawara. Inda a ƙorafin da Shaƙe ya yi, ya ce yana bugan masa hannu, yana bugan masa hannun ƙari. Ya ce babu kyautatawa a irin wannan damben. Shi ma Dogon Bahagon Zayyanu ya yi ƙorafi da cewa kalan biron da Shaƙe yake sawa ai ba dambe ba ne. Kasancewar haka ne, shi Shaƙe ya warware hannunsa, ya nuna cewa yana son ya ji masa rauni ne ga hannun karinsa.
Jirgi ba a tare ma hanya hili. Idan ka ba shi kama mai waƙa ba hana su. Idan ka ba shi kama mai waƙa mutuwa dole.
Maliki shi ne hannun dama mai kallo daga ɓangaren arewa Jamus, shi ne bada mai baki ƙarfafa. Sai shi Bahagon Washa, Bahagon Washa shi ne hannun hagu mai kallo. Sannan Bahago mai kare martabar Gurmada, mai dada a kansa. Dambe ne wanda ake bugawa a nan gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki a Argungu a cikin garin Ogere. Dambe ne na neman fansa inda shi Bahagon Washa ya shirya da tunan Ɗan Maliki a nan cikin garin Ogere, a nan gidan damben mai gidansa. To, wallahi ga dai dambe. Wai ya faka daga ɓangaren arewa Jamus ya tuɗe ya kawo gari bayan da ya ga arewatawa sun kasa, ya tuɗe ya kawo gari, ya ce wannan gabar da shi za a yi ta. Shagon ya faka wanda shi ne asalin mai gida Autan Mamman, wanda kowa ya riga san shi, ya ansa suna ne Ɗan Malam, ya ansa sunansa Ɗan Malam Mamman. Tun daɗewa ana kira ne da Shagon Ɗan Malam, to Ɗan Malam kenan wanda aka fi sani da Shagon Yafaka, ya tuɗe ya nuna yaƙin za a yi.
Magani ne mai kai kura nisa. Kowa da ma ba ta wani jiran mana na ƙarya na shehun sanyin na.
Allah ya kawo da bashi a
Mai kallo.